أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, zan yi muku fassara bayanin da General Tchiani ya yi jiya a cikon shekara 66 da zaman ƙasarmu Nijar, ƙasa jamhuriya, ƙasa Republic. To, da farko dai General Tchiani da ya fara maganan shi ya ƙara jayo hankalin duka mutanen ƙasa, duka mutanen AES na abubuwan da aka so a yi don a ɓata wannan tahiya kenan dai kam shekara guda da rabin nan, abubuwan da aka yi ta ƙuƙƙulla mana. Cikin abubuwan ya ce da aka so a ƙuƙƙulla ma ƙasashenmu don ka wannan tahiyan tamu ta yi kyau, musamman ma bayan lokacin da muka kafa ƙungiyar AES kuma aka zo aka ce ana so a maida confederation. General Tchiani ya ce an so duka abin da ake yi dan a tashi da shugaba guda cikin wa'annan shugabannin namu guda uku, ko a tashi da su uku ma gaba ɗaya duka, dan da ya ɓata tahiya. Ya ce an tada duka ƙoƙari da a tada tarzoma, a kawo ɓacin kai da rabuwan kawo tsakanin mambar na CNSP. Ciki abu ya ce kuma an yi duka ƙoƙari, an yi aiki da har wasu ma société civile da mutanen kuma cikin ƙasarmu Niger da a ɓadda wannan yarda wanda ta hito tsakanin mutanen Niger da hukumar Niger. Ya ce kuma banda embargo da aka sama Niger na harkan kasuwanci, harkan economy, kuma aka zo a harkan diplomasiya aka nema a ɓata ma ƙasar mu Niger da ƙasashen AES, a ƙumtata mana don kan mu yi alaƙa da wasu ƙasashen waje. Sannan kuma cikin ƙasashe da yawa aka je, mun sani dai kam ƙasashe makwabtanmu inda aka je aka a'aje sojawa na wasu ƙasa daban wanda ake nema a shirya a kawo mana tashin hankali. Banda shi kuma bayan aje sojawa na a kusan makwabtanmu, aka zo kuma wa'annan mutanen da su ne ake haɗa baki don arka kama ma 'yan ta'adda su zo su riƙa da tarzoma. Amma wannan abun duka General Tchiani ya ce alhamdulillahi, bai hana tahiyar mu ta yi kyau ba. Ya jinjina ma mutanen ƙasa gaba ɗayan mu na Nijar da mutanen AES na cewa da ba a kai yau ba inda ake ba tare da hitawa ba, wanda a tarihin Nijar ba mu taɓa gani ba yadda mutane suka hito suka ce sun yarda da hukumar su ta soji, sun yarda kuma da wannan tahiya ta CNSP. Cikin abubuwan da shekara ɗayan nan da rabi na CNSP, abubuwan da suka tabbata, ni nan abubuwan da suka yi ma burge ni anan. General Tchiani cikin hidabin shi bai yi wasu kewaye-kewaye ba, ya tattaro wasu alkawali na banza da zai riƙa ma mutane, kawai ya samu cikin réalité abinmu na rayuwa, me yake faruwa, ina muka cimma, kuma ina ne muke sa gaba. Ya yi maganan koran sojawan ƙasashen Faransa, mun sani da ya yi maganan da cewa yanzu harkan tonan arzikinmu duka a hannunmu yake. Ya yi maganan da cewa dukka wata yarjejeniya wanda bata kawo mana amfani na kasuwanci ko na gyaran ƙasa, duka sun cire su, sun tsaye da aiki da su. Ya yi maganan cewa kowace minister, kowane minister an ba shi takarda na abin da ya kamata ya yi, kuma ya kamata kullum in an kwan biyu ya riƙa kawo bayanin ina aka kai bisa aiki. Sannan ya yi maganan incin kai. General Tchiani ya ce babu ƙasa a duniya wadda za ta ci gaba ba tare da tana da incin kanta ba na tsaron gida, na kasuwanci, na ɗaukan decision. Zancen ɗaukan decision, General Tchiani, yanzu Niger, a cikin Niger ne ake ɗaukan decision, ƙarari na tahiyan ƙasa. 'Yan Niger suke ɗaukan wannan ƙararin saboda amfanin Niger da amfanin 'yan Niger, ba wai tare da wasu ba daga waje sun zo sun gaya mana me zan yi kuma ina zan mu tahi. Sannan ya yi maganar ECOWAS. ECOWAS ya ce su ma daina ɓata lokacinsu. Fitan ƙasashenmu na AES fita ne ta tabbata, babu zancen mu koma, babu zancen ja da baya. Ya ƙara tabbatar ma da mu 'yan Nijar da duka mutanen AES na cewa sun ɗauki duka matakai wanda in lokacin fitanmu nan ya zo wata mai zuwa, babu wani kumci da zai zo ma mutanen ƙasashen AES. Sannan kuma wai barazanan da ECOWAS suke mana na cewa mu ƙasashe ne bamu da ruwa ko kuma zan mu wahala, abin da suke ta propaganda suna ba 'yan ƙasashen AES tsoro wai idan mun fita zan mu wahala. General Tchiani ya ce mun yi mu'amala da ƙasashe 54 duka na cikin Afirka. Muna mu'amala da ƙasashe fiye da 100 da wani abu a cikin duniya. Muna da diplomasiya. Kawai ko ECOWAS ta nuna mana cewa in mun bar su shikenan kamar mun hita daga wata aljanna ne, su kuma za su zo su ne za su ci gaba. Ya ce mu'amala ta AES zan mu ci gaba da yi. ECOWAS su kansu ba haɗa zan mu yi da su ba, kawai ban mu zama ne a cikin ƙungiyarsu. Ya yi magana ya ce yanzu shekara fiye da ɗaya da rabi Niger ta tashi ta kama kanta.
Ba tare da wani taimako ba daga wannan ƙungiyoyin na waje ko kuma wasu ƙasashen waje. Wannan daman yaudara ce da ƙarya. Ƙasashen waje su zo su riƙa cewa suna taimaka mana ko kuma wasu ƙungiyoyi, kuɗi ne ake sawa amma da sharaɗi. Amma Nijar ga ta nan yau fiye da shekara ɗaya da rabi, in ji General Tchiani, muna tsaye ba mu faɗi ba, kuma sai dai abin da ya ci gaba. Ya jayo hankalin 'yan Nijar na cikin gida da na waje. Ya ce ya san da cewa wannan tahiya akwai wahala, wahala na rayuwa, ba komai ba ne wai ake tahiya cikin daɗi. Amma ya ce wannan jumurin da 'yan Nijar suke yi, insha Allahu za mu ga amfanin shi bi iznillahi nan ba da jimawa ba. Ya magana noma wannan damunan namu, ya ce mun gani ruwa da ya zo ya yi gyara, amma mun san da cewa ruwa ya yi ɓanna. Ya ce insha Allah sun ɗauki matakai wanda daga baya in wata damuna ta dawo, insha Allahu ba zai zamanto ba kamar abin da ya faru ne a da. Kenan za su ɗauki matakai na wani gyara hanyoyi, na sauƙaƙa harakan gini, don duka yawancin mutane dai su samu su yi gini masu ƙwari, kuma a nisanci gini bisa ƙorama ta ruwa don ka a zo a koma a da. Amma ya ce kuma bisa amfani na amfanin abinci da muka samu a Niger, sun ɗauki matakai wanda zai zamanto a saisayo su, a tattara su don su amfanan makasanmu insha Allah. Ya yi kira ga 'yan gwagwarmaya da mu nisanci duka wasu labari wanda ba su da daɗi, wasu labari wanda suke tada tarzoman ƙasa. In mun ce 'yan gwagwarmaya, ya yi magana ne social media gaba ɗayanta. Kenan duk mai shiga yana yin wasu abu a social media, ya nisanci wurare inda ake ba da labari, shi ma kuma ya nisanci ba da labari wanda za su tada ma ƙasa tarzoma. Ba wani ƙari ba suke kawo ma ƙasanmu, sai hana su hukuma aiki na kansu, kuma ya sa ma 'yan ƙasan cikin wani firgita wanda su kansu ba kwanciya hankalinsu zai yi ba. A ƙarshe ya ƙara gode ma ƙasashen nan namu guda uku na AES na cewa mun tahi tahiya babu zancen dawowa, kuma 'yan Nijar a yi ƙoƙari a jimurce, 'yan AES a yi ƙoƙari a jimurce. Wannan abun da muka fara, insha Allahu za a ci arzikin shi, za a ci moriyan shi bi iznillah. Wannan ni dai daga fahimta na shine fassaran da na tattaro muku a abin da General Tchiani ya magana jiya. Sai mu ce Allah ya ɗaukaka General Tchiani, Allah ya ɗaukaka Niger, Allah ya ɗaukaka 'yan Niger, kuma Allah ya yi mana maganin dukka wani munafiki cikin ƙasa da wajenta. Allah ya samu dace.